Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin jerin darasinmu na WordPress. Dan haka wannan shine darasi na biyu. Dan haka mu shiga mu fara bidiyon. To dan haka za mu je mu sayi wannan. Za mu je mu sayi wannan $3 a wata, za mu biya su $4.48. Dan haka abinda za ka yi, sai ka danna start. Kana danna start, zai kama fuska kamar haka, kamar yadda muke gani gashi nan. Idan muka zo nan yankin namu, gashi nan share hosting ne zamu saya. Disk ɗinsa, space ɗinsa shine nawa? Zai ɗauki 20 gig, 20 gig SSD. Gashi nan 3 website shine Stella, manan Stella kenan, Stella. So da haka abinda zamu yi a nan gurin, sai ka zo nan gurin kan connect to new domain zaka saya ko kuma existing domain. Idan new domain zaka saya, baka sayi domain ba already, kai yanzu ka fara yin wannan register da shi wannan WordPress ɗin, wannan shi wannan Namecheap ɗin, ko sai ka danna new domain. A new domain sai ka sauka ƙasa nan gurin wajen search ɗin, sai kai searching domain ɗin da kake so. Idan kuma kana da domain ɗinka already, ka taɓa register da shi, wanda ya taɓa register da shi, kawai abin da zai yi, misali in ya shigo account ɗinsa haka, misali in ka taɓa saya a darasinmu na blog da muka yi, in ga waɗanda suka saya ne, to misali su sun saya amma ba su saya hosting ba, sun saya domain, ga domain ɗinmu hausa24.net, ga domain amma ba mu sayi hosting a kansa ba. So kawai abin da za ka yi, kai kuma direct kawai in kai ba za ka bi wannan hanyar register ba, kawai abin da za ka yi kawai in ka zo ka shiga ka yi login account ɗinka, kawai za ka zo ka danna mai share hosting. In ka zo wannan, in ka zo nan, kawai sai ka zaɓi share hosting. Kana danna share hosting, zai kama fuska kamar haka. Abin da aka fara, sai ka sake selecting monthly kake so ko basely, sai mu ce monthly misali. Idan muka zo nan sai mu ce existing domain. Nan yanzu barko ga muka danna existing domain, new domain zai bamu wannan zaɓin. Gashi nan mu yi searching domain ɗin da muke so mu saya again. So amma existing domain muna danna zai kama mana Hausa 24 ɗin mu. Muka sauka ƙasa, gashi nan one domain, gashi nan hausa24.net. Kawai sai ka ce connect, sai kai connecting wannan domain ɗin da wannan hosting ɗin. Da haka sai ka je ka yi biya kuɗi. So don haka abinda za mu yi, mu za mu saya ga wanda bai taɓa saya ba, za mu koma mu je mu saya. So don haka wanda suke da domain, waccan hanyar da na nuna musu yanzu ita za su yi. Wannan hanyar kenan. Wannan hanyar kawai connecting zai yi, yana connecting zai bai dama ya yi add to cart. Kana connecting zai baka dama ka biya pay, ka biya kuɗi. So don haka abinda za ka yi kawai anan, kai kuma wanda baka taɓa saya ba, kawai abinda za ka yi anan, in ka danna new domain, sai ka zo ka danna kai searching. Misali mu ce kimiyya da fasaha, kimiyya da fasaha, kimiyya da fasaha. So gashi nan mun yi searching kimiyya da fasaha.com, ya bamu dama, gashi nan is available. Gashi nan za mu iya saya akan dala nawa? Dala 6 da ɗigo kawai, dala 9 ma, dala 7 kawai a shekara ɗaya. Amma wannan shekara ne, wannan kuma monthly ne. Kalli nan gurin wajen kuɗin nan, gashi nan an sa kuɗin, sai a sa per month, wannan kuma per year. Abinda zaka biya yanzu, wannan zaka biya dala 7. Idan ka biya dala 7, renew kuma in zaka yi renew zaka biya, in zaka sake biyan subscription ɗinka dala 14 zaka biya. Gashi nan dala 13 ne da 0.98, amma duk iskanci ne 98, kawai dala 14 ne. So don haka za mu zaɓi wannan na ƙasa, mu kuma shi za mu saya, kimiyya da fasaha, sai mu siye shi kawai. In muka siye shi sai mu yi zaɓe shi. So yanzu mun zaɓe shi. In muka zaɓe shi, idan ka danna nan ka zaɓi wanda ka zaɓa, sai ka ɗan sauka ƙasa, zai baka dama connect wannan kimiyya da fasaha dot me dot xyz dot xyz connect, sai kai connecting to host. So don haka sai mu connecting. So idan ka yi connecting a nan gurin, idan kuma kana ganin kimiyya da fasaha bai ma ba, za ka iya search again, sai ka danna, zai baka dama ka sake searching again, searching sunan da kake so. Misali bari mu sake searching. Misali in muka yi wannan, ai muna searching ya bamu. So bari mu sake cewa kimiyya, let's say kimiyya, wani ya riga mu na sani. So in kai searching a nan, misali in wani sunan kake so, misali kasa, gashi nan zaka ga alamar an ce mai kimiyya is taken, wani ya riga ka. Kimiyya da kaza in zaka saya, kimiyya.x in zaka saya, sai ka zaɓi ka yi searching sunan da kaga kana da shi. Na ga kimiyya da fasahar mu, za mu koma kimiyya da fasaha.
Sai mu danna, muka danna sai mu sauka ƙasa, sai mu ɗan ja, zai ba mu dama mu yi connecting, sai mu yi OK. Ba za mu sayi wannan ba, mu kimiyya da fasaha dot wannan za mu saya, .xyz ɗin nan, .xyz. Sai ka danna connect. Ma'ana ka yi connecting wannan kimiyya da fasahar ka da me? Da shi wannan hosting ɗin. Hosting daban, domain daban. In kana da domain, wancan hanyar da muka bi. In baka da domain kuma, gashi nan zaka sayi domain a take, zaka iya haɗa shi da connect ɗin nan da kai, ka haɗa shi da wannan abun nan ɗin naka. So haka nan gurin in ka zo nan billing cycle, shi domain ba a yin wata-wata, sai dai shekara. Dole domain sai dai ka biya shekara, amma hosting dole ka biya na, zaka iya biyan na wata a wannan fashi wannan website ɗin kenan, wannan Namecheap ɗin. Amma ba shi ba, sauran duk sai dai ka biya shekara shekara. Shi ne aka ji an ce maka dole sai ka biya wajen 70,000 ko 80,000 ko 40,000 ko 50,000 dai da wani abu. To amma shi a wannan ƙololuwa da domain ɗin naka da waye, in na wata ne, shi domain $6 ne kuɗinsa, $6 ne, baya wuce $6. Amma in XYZ ɗin nan ne za ka gan shi da ɗan sauƙi, amma ka sayi .com ya fi. A nan gurin ga fees, charges ɗinka za su gaya maka automatic, sai ka danna add to cart kawai. Yanzu kana da me? Number one kana da hosting, na biyu kana da me? Kana da domain. Ga hosting ɗinka ya ja tick, ga domain ɗinka, ma'ana ka yi connecting wayannan biyu ko sai ka danna add to cart. Kana danna add to cart, abin da zai gaya maka shine a nan gurin gashi nan domain registration, domain ɗinka one year ne. In ka danna ma ba zai baka option na wani ƙasa da one year ba. Kun gani, one year domain kenan. So don haka za ka iya sauka ƙasa. Shi kuma nan gurin gashi nan Stellar shine wannan ɗinka, shine me? Shine abun nan hosting ɗinka, gashi nan one month ne, auto renew. In kana son sai ka danna, in baka so ga $4, ga dala can, zai haɗa ma, zai mana total na kuɗin mu gaba ɗaya. Sai mu sauka can ƙasa. So amma kafin ka sauka, abin da zaka fara lura, duk inda ka je ka danna plus a nan, ka danna plus, wannan kuɗin ka ne zai ƙaru. Ka sake danna wannan, kuɗin ka ne zai ƙaru. Ka sake danna wannan. So don haka ba ruwanka. To a nan gurin gashi nan zaka iya sa coupon code ɗinka a nan gurin. To amma me, in ka sa coupon code ma ba zai baka ba, saboda me yasa? Coupon code ɗinka yana amfani ne da misali in domain in .com ka saya. Misali gashi nan zan ajiye coupon code ɗin a ƙasan wannan description ɗin. Aka je ka sa in domain ka saya, kana sa zaka ga discount a nan, kamar yadda ka ga wannan an rage $10, ya koma up to waye kaza kaza. Sai ka applying coupon code ɗinka, sai ka danna shi. Kana danna applying, zaka ga coupon code ɗinka ya ragu. So na haka abin da zaka yi shine get, kaga abin da suka faɗa, suka ce get.com just at kaza in ka sa wannan. So da haka in ka ga dama zaka sauka ƙasa bayan ka sa kai coupon code ɗinka. Gashi nan zan ajiye coupon code ɗin a ƙasa. Kana sa sai ka danna applying, sai ka danna applying tukunna. In ka sa sai ka danna applying, za ga ya ragu kuɗinka. Sai ka zo ka saya, sai ka ce confirm order. So kana cewa confirm order, zai kawo ka fuska kamar haka. Fuska ta farko abinda za ka gani a nan gashi nan, za ga account, sai ka sa information ɗinka gaba ɗaya. In kamfani ne, company name. In ba kamfani ba ne, shikenan sai ka danna wannan. In ba kamfani ba ne, sai ka danna kai ka ɗauke wannan. Kawai sai ka sa email address ɗinka, misali adireshin unguwarku, misali sai ka sa Maitama. Address line 1 za ka fara sa Obasanjo Street, misali Obasanjo Street, Obasanjo Street, Obasanjo Street, Maitama City, sai ka sa cityn ku. To misali nan gurin state, ka ga dama ka sa, sai ka sake sa cityn garin da kake. Nan wajen zip code, so don haka kawai sai ka je ka ce, kawai sai ka je Google. Nan zip code ɗin, baka san zip code ɗin area ku ba, kawai sai ka je Google ka yi searching. Sai ka sa Maitama zip code, Maitama zip code. Gashi nan, sai ka kwafo shi. Sai ka je ka zuba a nan, Maitama zip code. To nan Nigeria, nan phone number, sai ka danna nan, sai ka sauka ƙasa, kai sai ka yi selecting garin da kake a Nigeria, ka danna me code number ku, ka danna misali +234 +23, yawa, +23 +234. In kai selecting, mun yi selecting, amma kuma ok, is nan ga number wayan a can. Ok, sai mu sata misali, sai ka sa misali sai ka sa 70, in 080 ne sai ka sa 80, kar ka sa 0 farko, 81 ne ma sai ka kar ka sa 0 farko. Misali mu ce 81, mu ce 81 21 92, misali mu ce 488, shikenan. So a nan gurin kawai sai ka danna confirm, danna continue. Ka danna continue a nan, zai kawo ka ƙasa, sai ka sake danna, ka danna kai on tick a nan gurin, sai ka danna on tick nan ma, kar ka danna save. In ka danna save, zai dinga za su dinga ɗauke ma kuɗi a ATM ɗinka lokaci baka sani ba. Kar ka danna save a nan, ka danna continue. Kana danna continue, abinda zai kuna kallon step ɗin, ga nan muna daga nan ya koma nan, ya koma nan, ya koma nan. So da ƙarshe kuma zai zo nan, sai ka danna lambar katin abin nan ɗinka, CVC ɗin nan, sai ka sa su. In ka sa shi kenan, sai ka sauka ƙasa, remember this card, sai ka ce no. Wannan gurin ka zo nan ne, ashe ma gurin da na manta ne ma ɗazu na ce muku nan shine remember this card for later use, no, sai ka ce no, ko sai ka danna continue. In kuma kana son ka sa katin ka, za ka iya barin shi a jikinsu. To gashi nan, we use previously setting kaza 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 kaza, eh, sai ka ce musu yes, kawai sai ka danna pay. Kana danna pay ɗin nan zai je done. To za ka bari mu yi pay, bari mu biya. Unable to waye waye term aggression and wane ne, yawwa. To sai mun sauka ƙasa. Abin da ya faru, ba mu zo ƙasan nan mun danna term and condition ba, mu yi agreeing term and condition ɗinsu ba. Bari mu yi agreeing, sai mu ce pay. Gashi ne is processing, yana gama zai ce done in har sun zari kuɗi. Shikenan, sun zari kuɗin. To don haka za mu dakata a nan, a ci gaba a darasinmu na gaba in Allah da za mu yi installing WordPress, tun daga mun riga mun sayi domain ɗinmu da hosting ɗinmu. Don haka a darasinmu na gaba za mu yi installing WordPress. Don haka muna roƙon ka, in baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe. Kar ka manta da alamar like, ka danna mana alamar like, haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kar ka manta ka yi share domin sauran uwa su gani su amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba.